Arziki da Allah ya baka, matakin farko ka ɗauke ma mahaifinka baƙin cikin duniya, ka ɗauke ma mahaifiyarka baƙin cikin duniya. Ka yi amfani da riban da Allah ya baka ka yi wa iyayenka sutura. Ka yi amfani da arziki da Allah ya baka ka ciyar da iyayenka. Ka yi amfani da arzikin da Allah ya baka ka kai iyayenka su je su ɗauke farali, su yi aikin haji. Ka yi amfani da arzikin da Allah ya baka ka gina ma iyayenka gida, ka sama musu wurin kwanciya na hutawa mai kyau, ka sa musu gado mai kyau da katifan ƙwarai, ka sa musu kafet, ka sa musu fanka, ka sa air condition, ka sai musu flask wanda za su dinga shan shayi suna ƙoshi suna gyashi, ka sai musu firijin don su dinga shan ruwan sanyi. Ba kai ne ka yi ba, Allah ne ya yi. Kowa zai ci arzikinka a duniya, in ba iyayenka ba aikin banza ne. Ka yi ƙoƙari iyayenka su ce Alasan barka. Duk mutumin da ya rayu yana samun albarka iyayensa ba zai ji kunya ba. In dai ka gama da iyayenka lafiya, za ka gama da duniya lafiya. Wada ka yi ma iyayenka hidima, Allah zai tilasta wasu su yi maka hidima. Ko da Allah bai baka aihuwa ba, Allah zai hore ‘ya'ya na maƙwauta da na dangi da na uwa duniya su yi maka hiye da abin da ɗiyan cikinka za su yi maka na girmamawa. Domin kamata dinu tudanu. Jama'a, ina tausaya ma wasu 'yan boko, ina tausaya ma wasu manyan 'yan siyasa, ina tausaya ma wasu manya-manyan 'yan kasuwa. Sai da ka yi kuɗi ka ƙare kaf, ka gina ƙaton gida, ka auro mata soffa masu kyau, kasa gidan, sai ka ɗauko tsohuwarka ka kawo ma matanka ka ajiye ta dinga wa matanka wankin kwanna. Allah wadda da arzikinka. Sai da ka yi gida ka ƙare gaba ɗaya, dukiya ya taru ga motoci, amma tsohuwarka ita ke yoma matanka cefane, tsohuwarka ke share tsakiyar gida, tsohuwarka ke sharan ƙofar gida. Alhaji, ina amfanin arzikinka? Mutanen da an lebarorinka cikin dukiyanka, tsohuwanka. Allah wadda. Matasa, in haka ne muka rungumi duniya, ba za mu gama lafiya ba. Mu yi arziki sannan iyayenmu su dawo suna kuka, ba kwanciyar hankali, ƙarfinka ya kawo. To in ba ka wa iyayenka hidima ba a duniya, ina za ka yi musu amfani? Lahira ba a lahira duk ɗaya ake. Wallahi lahira babu mai gida, babu gwamna, ba president, ba uba, ba uwa, ba ɗa, ba gogo, ba kawu, ba ka ce ma kowa kawu alƙiyama, ba ka ce ma kowa baba alƙiyama. Suna ne ɗan ƙogaro, ɗan ƙogaro za ka kira shi. Sunan mahaifiyarka Amina, Amina za ka kira ta. Da kai da ita girmanku ya zama kamar haƙorin mashaci. Magana aihuwa da suka yi ma a duniya ne, nan babu. Shi yasa Suratul Mumtahana take cewa, bari a gaya muku, lan tanfa'ukum menene?
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم.
Allah ya ce a ranar alkiyama da kuka haɗu, wallahi zumunta a tsakaninku ba ta da wani amfani. ‘Ya'ya da kuka aihuwa ba su da wani amfani a lahira. Dalili, yafsulu bainakum, saboda Allah zai yi hukunci tsakaninku ya raba, kowa ya zama matsayar kansa. To in baka wa iyayenka moriya ba a duniya, aihuwar da suka yi maka ba kenan inda za su ci amfaninka. Lahira ba ka iya musu ladarka, don kahi na goye rowan lada a ranar alkiyama. Ka san na goye, na goye ko ya hi kowa rowa. To lahira kahi na goye rowa, saboda ba kai da ka rage wani abu ka ba wani, gudun kada ta zama ma skeli a ta awo ka samu matsala.
Baka yan ma uwar cikinka, baka yan ma uban cikinka, baka yan ma matanka, baka yan ma ƴaƴa, baka yan ma kawu, baka yan ma gogo, baka yan ma inna, baka yan ma maƙota, baka yan ma dangi, baka yan ma malam, baka yan ma suruki, baka yan ma sarki, baka yan ma wani aboki, baka yan ma wani tobashi, baka yan ma wawa, baka yan ma kowa. Ko me ka zo da shi lahira, in lada ta kai daga nan zuwa sama ta bakwai, wallahi lada guda ba za ka iya kyauta ba. Saboda ganin kaka yin ka kyauta da ladan nan ɗaya, ba mamaki a ta awon skeli a iske naka yayi ragwi, bai cika ba. Kuma akwai mutane da ka zalunta da yawa da za su zo, kana tsoro wurin a yi ta raba musu, a yi ta raba musu, ka yi kyauta ka rabe abin bai yi ba. Kuma tausayi, Allah ya ɗebe mana tausayi a cikin zukatanmu. Saboda ka ya ku matasa bayin Allah, ku yi ma uwayenku amfani a ran da kuke da moriya a kansu. Nan suka wahala da ku, nan ya kamata ku wahala da su a wurin taimaka masu. Ba ku da amfanin da za ku yi musu a ranar alkiyama, in ji Allah. Shi yasa Allah ya ce in Allah ya baka arziki, maimakon ka samu ƙatanya budurwa kana zina da ita, kana kwashe dukiya kana kai mata, kana kwashe dukiya kana kai mata, mahaifinka na cikin wahala, bai kamata ka yi wannan ba. Kamata yi iyayenka su ji daɗi. In arzikin ya yi saura bai ƙare ba, wal aqrabin, sai Allah ya ce in dai akwai sauran arziki bayan lalurar iyaye, arzikin bai ƙare ba, kula da dangin uba, kula da dangin uwa, kawu, gwaggo, inna, yayanka, ƙaninka, oho. Wata rana annabi ya ce masahaba radiyallahu anhum ajma'in, ya ce ku girmama iyayenku in suna da rayuwa, ku girmama iyayenku a bayan mutuwansu. Sahabai magana ya ɗaure musu kai, ya ma'aikin Allah, in iyayenmu suna da rayuwa mun san yadda za mu yi musu hidima, mun girmama su. In ba su da rai, yaya za mu yi mu girmama matacce? Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ku sadar da zumunta, ku taimaka ma danginsu, ku taimaka ma waɗansu mutane waɗanda za su gane cewa ba ku sadar da wannan zumunta don alaƙa ku da su ba, sai don alaƙa ku da iyayensu. Akwai mutumin da za ka zo ka gaida shi, ka ɗau ₦100 ka bashi, ɗan gidan wa sa ce ai ɗan wane ne, sai Allah sarki, ubanka yana da rai, tare muka yi wargi, tare muka yi kaza, Allah ya sa ma albarka. To addu'an babanka ne, saboda bai yi ma addu'an ba sai dalilin tuna tsohonka. Kai kuma baka zo ka bashi ₦100 ba sai dalilin albarkan babanka da suka yi abotaka tare. Saboda ka in yayi ma addu'a, babanka ne ya ma addu'a. Saboda ka dangi ba a wulaƙanta dangi, ba sai tsohonka a tsohonka ba, ba sai tsohuwarka a tsohuwarka ba. Wan babanka babanka ne, ƙanin babanka babanka ne, gwaggonka gwaggonka ce, innaka innaka ce, ba sai mahaifiyarka kawai ba. Ku diba cikin mutane ku gani, ku nemi labari ku ji. Duk gidan da kun ka gani, kuka ga wani mutum yana albarka, yana albarka, kada ku nemi aya ko hadisi, ku tambaya ku ji yaya ya gama da iyayensa. Ko mutum ka gani biji-biji kullum babu natsuwa, ku binciki history, historical biography na tsohonsa, kila ya taɓa sa tsoho kuka. Shi yasa duniya take ta bashi wahala, duniya take ta bashi wahala. Allah baya kyalewa. Kada ku yi tsammanin wani abu, wallahi Allah baya kyalewa. Tafe yake yana jajin. Shi yasa annabi ke cewa, ai Sayyidina Umar yake cewa, kawa kanka hisabi kafin Allah ya yi maka hisabi. Ka dinga wa kanka hisabin rayuwarka. Saboda ka in arzikin ya rage, kun taimaka ma dangin uwa, dangin uba, shaƙiƙi, li'abbi ko li'ummi, oho, kun taimaka gurgudun hali. Sai na uku, wal yatama. Ka yi ƙoƙari ka binciki marayu. Kun ga wannan zamani da muka shiga yana da ban tsoro. Yanzu kuna tare da mutum, kuna harakan arziki da shi, dare guda Sai ya faɗi, sai ya mutu. Sanda yake da rai kuna cin arzikinsa, kuna taimakon juna, kuna aro garai yana ara muku, kuna gaida shi yana gaida ku, kuna hulɗa ta arziki mai kyau. Ya faɗi ya kwanta dama, Allah ya yi mai rasuwa. Shikenan sai ku bari gida ne ya mutu? Marayun da ya bari shikenan? Sallan da kuke haɗuwa a unguwa kuna yi tare, ashe babu zumunta da ta shiga, bai da amfani tun da ya mutu, ‘ya'ya ne za su walakanta. Shi kenan juma'a da kuke yi tare, Allah ya yi mai rasuwa, ya bar ƙananan yara, uwarsu ba ta iya ci da su. Kuna nan da ranku, kuna da kuɗi, kuna da wadata, kuna da hali, ga ku zaune da hankalinku, abokinku ne, ɗan uwan imaninku, ɗan uwan addininku, tare kuke wahala, ɗiyanai su tozata don shi ba yi da rai. Wal yakhsha allazina law taraku min
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wallahi baba ka yi tunani kai ma, ɗan uwa ka yi tunani kai ma, ku ji tsoro kuma ba mamaki ga Allah ya kashe ku, ku bar ƙananan yara, za ku ji tsoron tagayyara su kuma za ku ji tsoron wulaƙantar naku ‘ya'ya. Allah ya ce masu wulaƙanta ‘ya'yan marigaya, masu rashin imani da nuna rashin tausayi ga ‘ya'yan marigaya, Allah ya ce wal yaksha, su ma fa su ji tsoron lautaraku min khalfihim zuriyatan da'afan khafu alaihi. In ji Allah ya ce kuma ku yi sauna, ku yi taka tsantsan, ku yi hatara, ku yi tunani fa, da ku ne kuma kuka mutu kuka bar ƙananan yara, kuma za ku ji tsoron tagayyara su. Yaya kake jin tsoron tozarta zuri'a ka, kana kallon zuri'a wani suna tozarta, kana da ikon taimakawa ba kai, me yasa? Don haka Allah ya ce ku tausaya ma marayu, ku taimaka ma marayu, Allah zai tausaya muku. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma bayin Allah marasa gata, marasa galihu, marasa jinƙai, marasa iyaye, ko akwai iyayen babu, ga sunan tare da ku a ƙasa, ku tausaya musu, wanda ke sama Allah ya tausaya muku. To Allah ya tausaya mana. Bayan marayun nan, wal masakin, akwai miskinai, bayin Allah talakawa. Malaman fuqaha'u rahimahumullah sun yi bayani akan cewa miskini, musamman Malikiya, ya fi zama talaka bisa ga fakiri, saboda suna ganin fakiri ya mallaki abin da ya kai rabin shekara awul aksar, amma kuma miskini iyaka ta abincin yau, kila da gobe, kila daban da gobe. Jama'a, yau ruwan sama tun da safe in aka fara yi har ya kai magariba, toron nan wani talaka da shi da ‘ya'ya ne sun tabbata da yunwa za a kwana, saboda ruwan sama bai bari sun hito. Shi yasa ganin wani yana cuwa cuwa sai ka ɗauci, oh, shi wanga ana ruwa bai laɓewa, ina ya gaurin laɓewa, ina ya gaurin laɓewa. To ya laɓe asiri na hitonu ya kwamace ruwan, sai ka ai ruwa ni ba su min komi, to ina ko su kai ma, tunda in kan laɓewa ƙeru. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
وابن السبيل.
Ba miskinai kawai ba jama'a, in wani mutum ya faɗo muku yana baƙo, ku ji tsoron Allah, kar ku wulaƙanta shi. A nan ina so in ja hankalin ‘yan uwana, wallahi wani lokaci da kuke ganin mutum ya zo ya yi muku sallama kun gaisa, ya ce da Allah ‘yan mini ruwa, ko ya ce ya yi muku tambaya, ko ya ce ku taimakai da abinci. Wani lokaci ba mutane ba ne, akwai wasu halittu da Allah ɗaya san iyakarsu, sukan ziyarci mutane. Aljannu suna canzawa su ziyarci mutane, mala'iku suna canzawa su ziyarci mutane, wasu halittu asiran Allah oho suna canzawa su ziyarci mutane. Kada ka wulaƙanta baƙo, baka san wanda yake ba ga Allah.
Ko ma mutum ne ordinary mutum irin ka, ai baka san baki ne wanda yake ba ga Allah, ai baka san matsaya.